Tiya 40 ya sauko a waɗansu kasuwannin arewacin Najeriya da Matuwab International Market da ke Lagos, inda a Lagos ɗin ake sayar da buhunta kan kuɗi naira 18,000. A Giwa jihar Kaduna kuwa buhun masarar naira 19,500, sai a kasuwar Ɗandume jihar Katsina da Dawanau jihar Kano ake sayar da masarar naira 20,000 cif cif. Amma a Mai Aduwa jihar Katsina buhun masarar mai cin tiya 40 ya kama naira 22,500. Don jin ƙarin waɗansu farashin amfanin gonar, DW Hausa ta tuntuɓi Abdullahi Malamin Muhammad Jos, ɗan kasuwa a kasuwar Matuwab International Market da ke birnin Lagos.
International Market Mile 12 ƙarƙashin jagorancin Alai Shehu Usman Jibrin Samfan ciyaman. Farashin kaya na wannan sati: doya ƙwarya naira 200,000, dankalin Turawa babban buhu naira 55,000, dankalin Hausa babban buhu naira 20,000, taliyar Supageti Golden naira 6,700 katan, BUA da Dangote naira 5,000, 5,700 katan, kabeji babban buhu ɗan Zaria naira 10,000, karas babban buhu naira 18,000, kukumba solo naira 8,000, watamilo kanta naira 700,000, Golden Milo solo naira 6,000, Green pepper solo naira 30,000, tumatir babban kwando naira 28,000, tattasai solo naira 22,000, tarugu solo naira 18,000, shambo solo ɗan Bauchi naira 27,000, albasa babban buhu naira 28,000, citta solo yar Kaciya Kaduna State naira 16,000, tafarnuwa solo naira 42,000 yar Sokoto, tafarnuwa sace yar China naira 14,000, latas kwando naira 9,000, kwarfulawa kwando naira 10,000, maro kwando naira 6,000, man controller 25 liters naira 32,500, manja 25 liters naira 24,500, Chinese kabeji katan naira 13,000, baƙin yalo solo naira 7,000, gyaɗar miya babban buhu naira 53,000. Abdullahi Malami daga International Market, Ikosi Isheri, Lagos, Nigeria.
A arewacin Najeriya dai buhun shinkafar Bature mai nauyin kilo 50 ana sayar da shi naira 27,500 a kasuwar Mai Ado jihar Katsina. 30,000 cif cif buhun shinkafar wajen yake a Matuwab International Market Lagos da Giwa jihar Kaduna. Sai Ɗandume jihar Katsina ake sayar da ita naira 28,000. A Dawanau jihar Kano kuma ta ƙara 1,000 kan farashin Ɗandume, inda take akan kuɗi naira 29,000 daidai. Gero kuwa buhunsa mai cin tiya 40 a wannan makon ya kama naira 23,000 a kasuwar Giwa jihar Kaduna, 22,000 a Dawanau jihar Kano, 25,000 a Ɗanduman jihar Katsina. 'Yan Matuwab International Market Lagos kuwa suka samu rangwame, inda buhun geron yake naira 20,000 daidai, amma a Mai Ado jihar Katsina 24,000 buhun geron ya kama. Shi kuwa waken suya buhunsa mai cin tiya 40 a makon nan ya kama naira 39,000 a kasuwar Mai Ado jihar Katsina. Ɗandume jihar Katsina kuwa ya kama naira 36,500, Dawanau jihar Kano naira 38,000, sai Giwa jihar Kaduna buhun waken soyar ya kama naira 36,000. Shinkafa 'yar gida kuwa da ake yi wa laƙabi da Jamila, naira 50,000 aka sayar da buhunta a wannan makon a kasuwar Giwa jihar Kaduna da Dawanau jihar Kano. 'Yan kasuwar Ɗandume jihar Katsina suka sayar da ita naira 52,000, sai ta yi rangwame a Mai Ado jihar Katsina, inda buhunta ya kama naira 45,000 a wannan makon. Ita kuwa gyaɗa da ake amaro ko ƙuli-ƙuli ko mamiya, buhunta a wannan makon ya kama naira 56,000 a Mai Aduwa jihar Katsina, 53,000 a Matuwab International Market Lagos. A Dawanau kuwa ta yi tashin gwauron zabi, inda ta kai naira 77,000. Giwa jihar Kaduna ma naira 78,000. Taliyar makaroni kuwa katan ɗinta ya kama naira 5,300 a Giwa jihar Kaduna, 6,500 a Dawanau jihar Kano, 5,600 a Ɗandume jihar Katsina, sai 6,700 a Matuwab International Market Lagos. Ita kuwa jarkar man girki na Kwantilora lita 25 an sayar da ita a wannan makon kan kuɗi naira 31,000 a Mai Ado jihar Katsina, 35,000 a Matuwab International Market Lagos, sai 29,000 a Ɗandume jihar Katsina. Sai aka sayar da jarkar man a 34,000 a Dawanau jihar Kano.
Sai Giwa jihar Kaduna jarkan man girkin ta kama naira 29,500.